Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan karatuttuka masu albarka, karatuttukan da muke bayani akan ma'anonin da littafin Riyadu Salihin ya ƙunsa. Idan ba a manta ba, a darasin da suka gabata muna cikin magana akan babin da yake magana akan girmama mutanen kirki da kuma ba su haƙƙinsu da kuma girmama malamai da bayyana martabarsu. Muna cikin bayani ne sai lokaci ya halinsa, inda insha Allahu ta'ala za mu tashi daga hadisin Abdullahi ɗan Abbas bayan mun gama hadisin na Aisha, wanda take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ku ajiye shi a matsayinsa, tare da cewa mun yi bayani cewa wancan hadisin na an umarce mu mu ajiye kowa a matsayinsa hadisi ne da malaman hadisi suka yi saɓani wajen inganta shi, wasu sun raunana hadisin, kama kuma Hakim a cikin Ma'rifatu Ulumul Hadis ya inganta shi.
قال رحمه الله: وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قدم عيينة بن حصن فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس.
Uyayna bin Hisin ya gabato sai ya sauka a wajen ɗan ɗan uwansa Alhurru bin Qais.
وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنه.
Ya kasance yana daga cikin mutanen da Umar radiyallahu anhu ya kusanto da su.
وكان القراء أصحاب مجلس عمر ومشاورته، كهولا كانوا أو شبانا.
Sayyidina Umar ya kasance makaranta su ne waɗanda suke zama a majalisinsa, yaransu da manyansu.
فقال عيينة لابن أخيه: يا ابن أخي، لك وجه عند هذا الأمير، فاستأذن لي عليه.
Uyaina ya ce da ɗan ɗan uwansa, ya kai ɗan ɗan uwana, tunda kana da martaba, kana da daraja a wajen wannan sarkin, ka neman min izini mana na shiga wajen shi don na haɗu da shi.
فاستأذن له، فأذن له عمر رضي الله عنه.
Sai ya neman masa izini, sai Umar radiyallahu anhu ya yi masa izini.
فلما دخل قال: هي يا ابن الخطاب.
Lokacin da ya shiga wajen a Umar bin Khattab sai ce, kai ya ɗan Khattab.
فوالله ما تعطينا الجزل.
Wallahi baka cika yi mana kyauta ba, shine matsala.
ولا تحكم فينا بالعدل.
Gashi kuma baka adalci in za ka yi hukunci.
فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به.
Umar ɗan Khattab ya fushi har ya so ya yi masa abin da ba zai ƙara yi ba, ma'ana abin da zai gane kuskurensa.
فقال له الحر: يا أمير المؤمنين.
Sai Hurru ya ce, ya kai sarkin muminai.
إن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وسلم:
Sai ce Allah maɗaukakin sarki ya ce da annabansa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi:
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Ka dinga yin afuwa, ka dinga kyakkyawa, ka dinga umarni da kyakkyawa, sannan kuma ka kautar da kai daga jahilai.
وإن هذا من الجاهلين.
Kuma tabbas wanda yana daga cikin jahilai.
والله ما جاوزها عمر رضي الله عنه حين تلاها عليه.
Ya ce na rantse da Allah, ana karanta wa Umar wannan ayar bai ƙetare ta ba.
وكان وقافا عند كتاب الله تعالى.
Kuma dama ya kasance yana tsayuwa, ma'ana yana ƙoƙari wajen yin abin da ya zo a littafin Allah.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن أبي سعيد سمرة بن جندب رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Sa'id Samura ɗan Jundub, Allah ya yarda da shi, ya ce:
لقد كنت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم غلاما.
Na kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ina yaro.
فكنت أحفظ عنه، فما يمنعني من القول إلا أن هاهنا رجالا هم أسن مني.
Na kasance ina haddace abin da ya Faɗa babu abin da yake hana ni magana sai dai saboda akwai mutanen da suka fi ni shekaru a gurin.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
ما أكرم شاب شيخا لسنه إلا قيض الله له من يكرمه عند سنه.
Babu wani saurayi wanda zai girmama wani dattijo saboda shekarunsa, face shi ma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta masa wanda zai girmama shi a lokacin da ya kai waɗancan shekarun.
رواه الترمذي وقال غريب.
Tirmidhi ne ya rawaito amma ya ce hadisi ne garib.
باب زيارة أهل الخير ومجالستهم وصحبتهم ومحبتهم وطلب زيارتهم والدعاء منهم وزيارة المواضع الفاضلة.
Babin da yake bayani akan ziyarar mutanen kirki da zama da su da abokantakarsu da kuma soyayya gare su, sannan da ma neman ziyartar su da yi musu addu'a, ma'ana da neman cewa su yi wa mutum addu'a, da kuma babin da yake bayani akan ziyartar gurare masu fifiko.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa,
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ka ambata lokacin da Annabi Musa yake cewa da saurayin da yake tafiya tare da shi, a ba zan gushe ina tafiya ba har sai na kai mahaɗar kogi guda biyu ko kuma in ɗau zamani mai tsawo ina tafiya.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Yake cewa lokacin da suka kai a mahaɗar kogin nan guda biyu, kawai sai suka manta kifinsu, kifin da suka yi guzuri da su. Shi kuma kifin kawai sai ya silale ya shiga kogi.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Lokacin da suka ƙetare sai ya ce da wannan saurayin da suke tare, ka kawo mana abincinmu mana na rana, tabbas mun haɗu da wahala a cikin tafiyar nan tamu.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Ya ce ai lokacin da muka ɗan tsaya a daidai dutsen nan na manta kifin, kuma ba abin da ya mantar da ni sai shaiɗan, shi kuma kifin ya riga ya silale ya shiga cikin kogi. Wannan tabbas abin mamaki ne. Ma'ana Annabi Musa ya yi mamaki kamar yadda wasu malaman suka faɗa.
قال ذلك ما كنا نبغ.
Annabi Musa ya ce ai dama wannan abin da muke nema kenan, saboda an yi musu bayani cewa daidai inda za su samu wannan bawan managarci shine daidai inda suka rasa kifinsu.
فارتدا على آثارهما قصصا.
Kawai sai suka juya baya suka koma suna tafiya har suka koma inda aka rasa wannan kifin.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Sai suka samu wani bawa daga cikin bayinmu wanda muka ba shi rahama daga wajenmu kuma muka sanar da shi wani ilimi.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Annabi Musa ya ce zan iya binka don ka koyar da ni daga cikin shiriyar da aka koya maka?
وقال تعالى:
Allah yana cewa,
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
kuma ka haƙurƙurtar da kanka wajen zama tare da waɗanda suke kiran Ubangijinsu safe da maraice suna neman yardar Ubangiji.
وعن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yana cewa,
قال أبو بكر لعمر رضي الله عنهما بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Abubakar ya ce da Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu:
انطلق بنا إلى أم أيمن رضي الله عنها نزورها كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها.
Mu je mana wajen Ummu Aiman tare da kai mai ziyarce ta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ziyartar ta.
فلما انتهيا إليها بكت.
Lokacin da suka je wajenta sai ta fara rusa kuka.
فقالا لها: ما يبكيك؟
Sai suka ce mata, me yake sa ki kuka?
أما تعلمين أن ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Baki san cewa abin da yake wajen Allah ya fi alkhairi ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
فقالت: إني لا أبكي أني لا أعلم أن ما عند الله تعالى خير لرسوله صلى الله عليه وسلم، ولكن أبكي أن الوحي قد انقطع من السماء.
Ta ce, ai ni ba wai ina yin kuka ba ne saboda cewa abin da yake wajen Allah bai fi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a ina kuka ne saboda wahayi ya riga ya yanke daga sama.
فهيجتهما على البكاء فجعلا يبكيان معها.
Wannan yasa sai ta sa su suma kuka, don haka sai suka ci gaba da yin kuka tare.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
أن رجلا زار أخا له في قرية أخرى.
Wani mutum ya ziyarci ɗan uwansa a wata alƙarya.
فأرصد الله تعالى على مدرجته ملكا.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye wani mala'ika a kan hanyarsa.
فلما أتى عليه قال: أين تريد؟
Lokacin da ya zo inda mala'ikan yake, sai mala'ikan ya tambaye shi, ina za ka?
قال: أريد أخا لي في هذه القرية.
Sai ce, ina son na haɗu da wani ɗan uwana ne a wannan alƙaryar.
قال: هل لك عليه من نعمة تربها عليه؟
Sai ce, shin kana da wata ni'ima da kake nema ne a wajensa ko kake rainanta a wajen shi?
قال: لا.
Sai ce, a'a.
غير أني أحببته في الله تعالى.
Ya ce, kawai soyayya ce ta tsakani da Allah a tsakaninmu.
قال: فإني رسول الله إليك بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه.
Sai ya ce, to ina maka bushara cewa ni manzo ne daga Allah, na zo in baka labari cewa Allah ya so ka kamar yadda ka so shi saboda shi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito na.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من عاد مريضا أو زار أخا له في الله ناداه مناديان: طبت وطاب ممشاك.
Duk wanda ya je gaida mara lafiya ko ya ziyarci wani ɗan uwansa saboda Allah, to masu kira guda biyu za su kira shi su ce, ka daɗaɗa kuma tafiyar kama ta daɗaɗa.
وتبوأت من الجنة منزلا.
Kuma ka samu gurin zama a aljanna.
رواه الترمذي وقال: حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه
An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya yarda da shi,
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إنما مثل الجليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير.
Misalin abokin zama wanda yake managarci da kuma abokin zama mutumin banza kamar misalin mai ɗaukar turare ne da kuma mai busa abin ƙira. Ma'ana, shi mutumin kirki yana kama da wanda yake siyar da turaren almiski, shi kuma mutumin banza yana kama da wanda yake yin ƙira, ma'ana yake rura Wutar ƙira.
فحامل المسك إما أن يحذيك، وإما أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحا طيبة.
Mai sai da turare baya fita daga ɗayan abubuwa guda uku, ko dai in ka haɗu da shi ya baka turaren, ko ya siyar maka, ko kuma ka ji ƙanshi.
ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك، وإما أن تجد منه ريحا منتنة.
Shi kuma wanda yake rura wuta, ko ya ƙona maka kaya, ko kuma ka ji iska mai rashin daɗi daga wajen shi, ma'ana ka ji wari na gawayi daga wajen shi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
تنكح المرأة لأربع:
Ana auren mace don abubuwa guda huɗu:
لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها.
Saboda dukiyarta, saboda dangantakarta, saboda kyawunta, saboda addininta.
فاظفر بذات الدين تربت يداك.
Ka yi ƙoƙari ka rabauta da ma'abociya addini. In ba ka rabauta da ma'abociya addini ba, to hannunka zai haɗu da ƙasa. Ma'ana kamar dai za ka haɗu da wata asara.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ne akan abubuwa guda huɗu waɗanda ake auren mace saboda su, amma umarnin ya zo ne akan na ƙarshe kawai, wato addini. Na'am.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da su, ya ce:
قال النبي صلى الله عليه وسلم لجبريل صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Jibrilu:
ما يمنعك أن تزورنا أكثر مما تزورنا؟
Me yasa ba za ka ziyarce mu sama da yadda muke ganin ka ba?
فنزلت: وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك.
Sai wannan ayar ta sauka wacce take cewa, ai ba ma sauka sai da umarnin Ubangijinka. Abin da yake gaba gare mu da abin da yake bayan mu da abin da yake tsakanin haka duka yana wajen Allah.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Sa'idin al-Khudri daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لا تصاحب إلا مؤمنا،
Kada ka yi abota da kowa sai mumini.
ولا يأكل طعامك إلا تقي.
Kada ka bari wani ya ci abincinka in dai ba mai tsoron Allah ba ne.
رواه أبو داود والترمذي بإسناد لا بأس به.
Abu Dawud da Tirmidhi ne suka rawaito da sanadin da babu laifi.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi,
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
الرجل على دين خليله،
Mutum yana kan addinin abokinsa.
فلينظر أحدكم من يخالل.
Ya kamata mutum ya lura da wa yake abota.
رواه أبو داود والترمذي بإسناد صحيح، وقال الترمذي حديث حسن.
Abu Dawud da Tirmidhi ne suka rawaito da sanadi ingantacce, kuma Tirmidhi ya ce hadisi ne mai kyau.
وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه
An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya yarda da shi,
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
المرء مع من أحب.
Mutum yana tare da wanda yake so.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية قال:
A wata ruwayar kuma ya ce:
قيل للنبي صلى الله عليه وسلم:
An ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam:
الرجل يحب القوم ولما يلحق بهم.
Mutum yana son mutane kuma bai haɗu da su ba.
قال: المرء مع من أحب.
Sai ce mutum yana tare da wanda yake so.
وعن أنس رضي الله عنه
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi,
أن أعرابيا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: متى الساعة؟
Wani balaraban ƙauye ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaushe ne tashin alkiyama?
قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أعددت لها؟
Sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce masa, to me ka tanazan mata?
قال: حب الله ورسوله.
Sai ya ce, to ba ni da wani abu da ya wuce san Allah da manzansa.
قال: أنت مع من أحببت.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tabbas kana tare da abin da kake so.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية لهما:
A wata ruwayar ta Bukhari da Muslim,
ما أعددت لها من كثير صوم ولا صلاة ولا صدقة، ولكني أحب الله ورسوله.
ban tanazan mata azumi ko sallah ko sadaka mai yawa ba, amma dai ina son Allah da manzansa.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, yana cewa
جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال:
wani mutum ya zo wajen Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare sai ya ce,
يا رسول الله، كيف تقول في رجل أحب قوما ولم يلحق بهم؟
ya manzan Allah, me za ka ce game da mutumin da yake son mutane amma bai haɗu da su ba?
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب.
Sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa mutum yana tare da waɗanda yake so.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa,
الناس معادن كمعادن الذهب والفضة.
mutane ma'adanai ne kamar ma'adanan zahab wal fidda, ma'ana wani ya fi wani.
خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا.
Waɗanda suka samu ilimi daga cikinsu, to za ka samu cewa zaɓaɓɓunsu a jahiliya su ne zaɓaɓɓunsu a musulunci.
والأرواح جنود مجندة.
Rayuka rundunoni ne a ababen rundunantarwa.
فما تعارف منها ائتلف،
Duk waɗanda jininsu ya haɗu sai kaga sun samu haɗin kai.
وما تناكر منها اختلف.
Duk waɗanda jininsu bai haɗu ba sai kaga sun samu saɓani.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أسير بن عمرو، ويقال ابن جابر، رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Usair, Allah ya yarda da shi, yana cewa,
كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه إذا أتى عليه أمداد أهل اليمن سألهم:
Umar ɗan Khattab, Allah ya yarda da shi, ya kasance idan mataimaka waɗanda suke taimakawa musulmai wajen yaƙi daga mutanen Yaman suka zo, yakan tambaye su.
أفيكم أويس بن عامر؟
Yakan ce musu, a cikinku akwai Uwaisu bin Amir?
حتى أتى على أويس رضي الله عنه.
Yana cikin wannan tambayar har ya zo kan Uwais ɗin, Allah ya yarda da shi.
فقال: أنت أويس بن عامر؟
Sai ya ce, kai ne Uwaisu ɗan Amir?
قال: نعم.
Sai ya ce, ni ne.
قال: من مراد ثم من قرن؟
Ya ce, daga Murad sannan kuma daga Qaran?
قال: نعم.
Sai ya ce, na'am.
قال: فكان بك برص فبرأت منه إلا موضع درهم؟
Ya ce, kai ne ka taɓa yin cuta albaras kuma yanzu ka riga ka warke in ban da wani guri wanda yake bai wuce girman dirhami ba?
قال: نعم.
Sai ce, eh, ni ne.
قال: لك والدة؟
Kana da uwa?
قال: نعم.
Ya ce, eh.
قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يأتي عليكم أويس بن عامر مع أمداد أهل اليمن من مراد ثم من قرن. كان به برص فبرأ منه إلا موضع درهم، له والدة هو بها بر، لو أقسم على الله لأبره.
Yake cewa na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa akwai Uwais bin Amir zai zo muku tare da mataimaka musulmai daga Yaman, Uwais ɗin zai fito daga Murad sannan kuma daga Qaran, yana da wani albaras wanda ya samu waraka daga shi in ban da wani guri wanda bai wuce dirhami ba. Yana da wata uwa wacce yake mata biyayya, inda zai rantse cewa Allah sai ya yi abu, to Allah zai yi abin saboda ya kuɓutar da rantsuwarsa.
فإن استطعت أن يستغفر لك فافعل، فاستغفر لي، فاستغفر له.
Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu in ka samu damar da zai nema maka gafara to ka yi hakan. Yake cewa don haka ya kai Uwais ka nema min gafara, sai Uwais ya nema masa gafara.
فقال له عمر: أين تريد؟
Sai Umar ya ce masa, ina za ka je yanzu?
قال: الكوفة.
Ya ce ina so na je Kufa ne.
قال: ألا أكتب لك إلى عاملها؟
Ya ce bana rubuta ma wasiƙa zuwa ga mai aiki a can ba?
قال: أكون في غبراء الناس أحب إلي.
Ya ce ai abin da na fi buƙata shine in kasance a cikin talakawa, in rayu kamar yadda ragowar mutane suke rayuwa.
فلما كان من العام المقبل حج رجل من أشرافهم فوافق عمر، فسأله عن أويس، فقال: تركته رث البيت قليل المتاع.
Yake cewa lokacin da shekara ta zagayo akwai wani babban mutum daga cikin mutanen Yaman da ya zo hajji, sai ya haɗu da Umar. Sai Umar ya tambaye shi game da Uwais, sai Uwais yake cewa na bashi tufansa ba ta da kyau kuma bai ma da kayan more rayuwa.
قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يأتي عليكم أويس بن عامر مع أمداد من أهل اليمن من مراد ثم من قرن، كان به برص فبرأ منه إلا موضع درهم، له والدة هو بها بر، لو أقسم على الله لأبره، فإن استطعت أن يستغفر لك فافعل.
Na'am. Yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Uwais zai zo muku daga Yaman, kuma shi wannan Uwais ɗin yana da wata cuta ta albaras wacce ya warke daga wannan cutar ta albaras in ban da wani ɗan guri wanda bai wuce girman dirhami ba, wato kamar faɗin dubar ɗan adam. Yake cewa yana da wata uwa wacce yake mata biyayya, inda zai rantse Allah sai ya yi abu, to Allah zai yi abin saboda ya kuɓutar da shi. Don haka in dai ka samu dama ya nema maka gafara to ka yi.
فأتى أويسا فقال: استغفر لي. قال: أنت أحدث عهدا بسفر صالح فاستغفر لي. قال: لقيت عمر؟ قال: نعم. فاستغفر له، ففطن له الناس فانطلق على وجهه.
Yake cewa shi wannan mutumin bayan Sayyidina Umar ya ba shi labarin wannan hadisin, sai ya je wajen Uwais yake cewa da shi ya nema masa gafara. Sai Uwais yake cewa da shi ai kai ne ka dawo daga tafiya ta aikin alkhairi kwanan nan, saboda haka kai ya kamata ka nema min gafara. Sannan sai Uwais ya tambaye shi ka haɗu da Umar ne? Sai ya ce eh. Sai ya nema masa gafara. Lokacin da Uwais Alƙarni ya ga cewa mutane sun gane shi, sai ya ƙoƙari ya ɓoye yadda ba za a dinga ganinsa ba.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وفي رواية لمسلم أيضا عن أسير بن جابر رضي الله عنه.
A wata ruwayar ta Muslim daga Usair, Allah ya yarda da shi.
أن أهل الكوفة وفدوا على عمر رضي الله عنه.
A wata ruwayar ta Muslim, Usair Allah ya yarda da shi yake cewa mutanen Kufa sun zo wajen Umar, Allah ya yarda da shi.
وفيهم رجل ممن كان يسخر بأويس.
A cikinsu akwai wani mutum da yake izgili ga Uwais.
فقال عمر: هل ها هنا أحد من القرنيين؟
Sai Umar yake cewa a cikinku akwai wani daga cikin ƙaraniyun?
فجاء ذلك الرجل فقال عمر: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قال.
Sai wannan mutumin yake ya zo, sai Sayyidina Umar yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah subhanahu wata'ala Ya ƙara tabbata a gare shi yana cewa:
إن رجلا يأتيكم من اليمن يقال له أويس، لا يدع باليمن غير أم له، قد كان به بياض فدعا الله فأذهبه إلا موضع الدينار أو الدرهم، فمن لقيه منكم فليستغفر لكم.
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa tabbas akwai wani mutum da zai zo muku daga Yaman sunansa Uwais. Ba shi da kowa a Yaman banda wata baba shi da yana da cutar albaras, ya roƙi Allah ya tafiyar da wannan cutar sai wani guri da bai wuce girman dinare ko kuma dirhami ba. Duk wanda ya haɗu da shi daga cikin ku to ya nema masa gafara.
وفي رواية له عن عمر رضي الله عنه قال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن خير التابعين رجل يقال له أويس، وله والدة وكان به بياض، فمروه فليستغفر لكم.
A wata ruwaya Umar yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya fi kowa a cikin tabi'ai shine wani mutum wanda ake ce masa Uwais. Yana da wata uwa, yana kuma da wani abu da ya ragu na cutar albaras, don haka ku nemi ya nema muku gafara.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: استأذنت النبي صلى الله عليه وسلم في العمرة فأذن لي وقال: لا تنسانا يا أخي من دعائك. فقال كلمة ما يسرني أن لي بها الدنيا.
An karɓo daga Umar radiyallahu anhu yake cewa na nemi izini a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zan je umara, sai ya bani izini, sai ya ce min ya kai ɗan uwana, kada ka manta da mu a addu'o'inka. Umar radiyallahu anhu yake cewa Annabi ya faɗa min kalmar da ta fi duniya a wajena.
وفي رواية قال: أشركنا يا أخي في دعائك.
A wata ruwaya ya ce ya kai ɗan uwana, ka sa mu a cikin addu'o'inka.
حديث صحيح رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Hadisi ne ingantacce wanda Tirmidhi ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance
قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يزور قباء راكبا وماشيا فيصلي فيه ركعتين.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ziyartar Quba yana kan abin hawansa yana kuma tafiya, sai ya yi sallah raka'a biyu a Quba.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية كان النبي صلى الله عليه وسلم يأتي مسجد قباء كل سبت راكبا وماشيا.
A wata ruwaya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zuwa masallacin Quba duk ranar Asabar, wani lokacin ya je a kan abin hawa, wani lokacin kuma ya je a ƙasa.
وكان ابن عمر يفعله.
Shi ma Abdullahi ɗan Umar ya kasance yana yin haka. Masu mu, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan gurin. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba nan gaba. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.